Bana ganin rashin hankali ka ga wai namiji ya auri mace har ta ce ba ta saka. Tsakaninka da table knife fa, in ta soka maka a makogwaro ka tafi.
Inna lillahi, shikenan.
Tsakaninsa da mutum fashin kafa bera, in ta sa mutum guda uku.
Shikenan.
Haka aka kawo mana yanzu wani aure abin tausayi, ko sati 2 bai ba. Wallahi shi sa nake faɗan wannan binciken. Mace kina bazawara, kada ki je ki faɗa dan mutum ya zo. Namiji kai ma kana bazaure, kada ka je ka faɗa. Ya aure ta fa a mutunce. Aka je a gidanta za a zauna da kuɗinta da business ɗinta da komai, ya je ba ta shinkafa ɓera.
Shi namijin.
Shi mijin kuma ya je kunna wa gidan wuta.
Inna lillahi wa inna
Mai aikinta kawai sai ta ga hayaƙi yana fitowa, miji ya fita. Ta fita a guje ta kira makota, ana zuwa sai gashi a farfajiya. Aka zo ku aka hau sama, ga mace an kunna mata wuta, kafarta ta fara ci, kumfa tana fita daga bakinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka ɗauke ta aka rashin ɗinta asibiti, aka autopsy, aka ce ai gashi nan poison ɗinta aka yi. Wai miji yana zuwa ana zama makoki cewa ake shi fa a ɗauko mai takardun gida, shi fa sai an ɗauko mai, ta ce gidanta da me nasa ne. A yanzu har yanzu ana kesa. Ka duba rashin imani irin wannan, ashe ba ita ce ta farko ba, matarsa ma ta farko haka aka yi.
Inna lillahi.
Ka san mu muna da wani abu, duk wanda ya mutu sai a ce Allah ne ya kashe shi, ajali ne, lokaci ne, ba a bibiya.
Ba za a bibiyi haƙƙin mai haƙƙi ba.
Wallahi matan da suka kashe mazansu ba za ka irga ba, mazan da suka kashe matansu ba za ka irga ba, saboda kawai mu komai muka yi tawakkali ne a bar wa Allah. Haka ne, abu ne mai kyau, ba wani abu ne ba za ka samu ladan, amma wani abin da ake da gangan da ganganci ya kamata a duba.